أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 4 ga watan Jumadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. Muna cikin Kitabul Jinayat, za mu tashi subutul qisas, wato tabbatuwar qisasi. Yazbutul qisasu bi ahadi amrayni. Malam ya ce qisasi yana tabbatuwa, ina jan ai mun wuce nan. Za mu tashi bima yakunul qisas, da mi qisasi ke tabbatuwa. Kina akwai wasu ababe waɗanda qisasi yana tabbatuwa ne da su, ma'ana da mi ya kamata kisasi ya zama, in za a yi kisasi yaya ya kamata a yi kisasin. Mal ya ce al-asalu fil qisasi an yuqtala al-qatil bi dariqati allati qatala biha. Asali a wurin kisasi shine an yuqtala al-qatilu, a kashe wanda ya kisa, bi dariqati allati qatala biha, ta hanyar da yayi kisa. Mutun na ya kashe wani, to abin da za a yi shine za a kashe shi ta yadda yayi kisa. Wannan matsala fa matsala ce da malamai suka tattauna sosai a kanta. Wai idan mutum yayi kisa, shin sai an bi hanyar da ya bi wurin yin kisa, ko a'a kawai za a kashe shi duk hanyar da ya kamata? Ma'ana ita shari'a buƙatar ta ya zama yadda ya kashe rayuwa shi ma a kashe shi, ko buƙatar ta a samu almumasala, wato kamanceceniya. Ya soke shi da yuka, in za a kashe shi a soke shi da yuka. Ya ɗarme shi da ya giya hayyan mutu, in za a kashe shi a ɗarme shi da ya giya. To ya abin zai kasancewa? Kuna fahimta? To shine malam ya ce asali a wurin kisasi, dama shi kisasi wato ana ambaton abin kisasi in za a yi ramuwa, ma'ana wane yayi ta'addanci to za a rama wannan, to shi ake kira kisasi. To za a bi irin hanyar da ya bi a asali, li'anna zalika muqtadal mumasala wal musawa, don wannan yake hukuntar da yin kamanceceniya da daidaitawa. Don in ba a kashe shi da abin da ya kashe ba, to ba a yi irin abin da ya yi ba. Tunda ka'idar shari'a abin da an ka ce, abin da duk an ka yi muku ku yi gwargwadon wanda an ka yi muku. Kuna fahimta? Sai yasa bindiga ya halbe wani, da za a kashe shi sai an ka sare mai kai da takobi. Suka ce ba a yi abin da ake kira almumasala ba, ma'ana ba a yi daidai wa daida ba. Wali qaulillahi ta'ala, kuma saboda faɗin Allah, maganar Allah maɗaukaki da ya ce famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, duk wanda ya tsallake muku iyaka to kuma ku tsallake mai iyaka gwargwadon wanda ya tsallake muku iyaka. To kun ga malam yayi shahid da ayat, kuna fahimta, akan wani istinba'i da yayi akan abin da malamai suke nuhi da wannan. Tunda kun ga ai idan kuka dibi asalin ayar, ai kun ga babu alaka, tunda dama ai kafirai suna yakuwar musulmai cikin wato watanni masu alfarma, saboda sun san an haramta ma musulmi, kuna fahimta, yaƙi a cikin waɗannan watannin. Kuna fahimta? Sai Allah maɗaukaki ya ba da dama cewa a'a ba haka ba. Kuna fahimta? Fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya tsallake muku iyaka yana tunanin ba ku yaƙi cikin wata mai alfarma, Allah ya hana ku, ya tsallako muku iyaka da nuhin yayi muku zalunci ya kashe ku don ba ku yaƙi, to fa atadu alaihi, kuma ku tsallake iyaka gare shi yadda ya tsallake muku iyaka. Kuna fahimta? To sai malam ya aro wannan ayar don ya gwada ma yana nuna almumasala. Kuna fahimta? Yana nuna almumasala wal musawa. Wa qaulihi ta'ala, da maganar Allah maɗaukaki da ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, idan aka yi muku uquba to fa aqibu, kuma ku yi uquba bi misli ma uqibtum bihi, irin yadda an kai muku uquba. To kuna fahimta? Kun ga sai nuna kenan dole a samu mi, dole a samu almumasala. Fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. To amma kuma kakkumanta na ce muku matsala ce khilafiyya bainal ulama.
Kenan akwai malaman da sun ce kwata-kwata ayoyin ba haka suke nufi ba, kuma suna da dalilan da sun ka basuwa. In ga lokaci sai mu haɗu wasu daga cikin dalilan da sun ka basuwa. Domin fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi, akwai abin da mafi yawan malaman tafsiri suke kawowa game da sababin saukar wannan aya. Kuna fahimta? Da Allah ya ce wa in aqabtum, in aka yi muku uquba, aka afka muku, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Za ku ga mafi yawan malaman tafsiri suna kawo ƙarƙashin sababin saukar wannan aya, suna kawo ababe kamar haka. Abu na farko, suna cewa wannan aya ta sauka ne sababin kashe Hamza, sayyidina Hamza. A ina an ka kashe Hamza? Yaƙin Uhudu. Bayan an kashe Hamza, aka yi mai musla, aka daddace Hamza, aka yi masu antace guntu 70. Ran manzon Allah ya ɓaci. Sai manzon Allah ya ce duk ranar da mun ka samu nasara akan maƙiyanmu kafirai, sai na kashe mutum 70 maimakon Hamza. Sai ga aya ta zo. Allah ya ce ba haka za a yi ba, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an kai muku uquba, an afka muku, to fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, kurama gurgudun wanda an kai muku. Bai kamata a ce in an kashe guda sai ka kashe 70 ba, wannan hukunci ya jayi. Kuna fahimtar yadda abin yake? To kun ga da ire-iren waɗannan. To amma idan ka bibici malaman tafsiri da suke ta kawo irin waɗannan asar ɗin, in ka bibita malamai yan biyar diddikin ilimi, dukkanin waɗannan asar ɗin ba su inganta ba. To tunda ba su inganta ba, za mu ɗauke su matsayin hujja akan sababin saukar ayat. Mi ka nuna ba su inganta ba? A ayat wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi ta sauka ne wace? Wannan tana suratul Nahl. Suratul Nahl makiya ce ko madaniya? Kuna fahimta? Suratul Nahl kakaf ɗinta makiya ce. To ta yaya an kai shi ko yaƙin Uhudu da bai faru ba sai bayan manzon Allah ya yo hijira, ya dawo Madina, sannan aka je aka yi yaƙin Uhudu, ta ya za a yi aya ta riga sababin ta sauka? Kuna fahimtar? Don haka kenan istidlali da ayar akan cewa mi istidlali da wancan asar din, wancan sababin na cewa shine muharin sabkata, wannan ba shi. To kenan sai mu bar ayar tana nan alal ila wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an kai muku ukuba, ku yi gwargwadon wanda an kai muku ba tare da ɗaukar wancan sababi ba. Za ku fahimci wannan in muka zo tattaunawa akan abin da malamai suke saɓani akan wannan. Don na faɗa muku wannan ra'ayi da malam ya ɗauka ra'ayi ne na wasu da yawa daga cikin malamai, amma akwai wasu da sun ce a'a, ba za a yi kisasi ba illa bisaifi, sai da takobi. Mutum ya ɗauki bindiga ya halbe wani, ya ɗau mota da gangan ya take wani, ya buga ma wani wani abu ya mutu, in za a yi mai hukunci da takobi za a yi. Kuma sun ka kawo dalilan da sun ka dogara, su ma waɗannan da sun ka ce yadda ya yi haka za a yi, su ma sun kawo nasu dalilai. Yanzu dai kawai malam ya kawo muna wannan aya ta suratul Nahl. Wali anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam radaha ra'sal Yahudi bi hajarin kama radaha huwa ra'sal mar'a bi hajarin. Kamar yadda manzon Allah ya sa an kwankwace kan ba Yahude, kamar yadda shi ba Yahudin ya kwankwace kan wata mata, wata yarinya. In ba kuma ta mun karanta hadisi baya. Wata yarinya an ka samu kanta an gama shi tsakanin duwatsu an kwankwace. Aka ce man sana biki haza, waye miki wannan abin aikin? A fulan, au fulan, au fulan, an ka ambaci mutane har an ka ambaci ba Yahude, fa auma sai ta yi ima'i cewa shi na. Sai aka je aka tambaye shi, kai ka kwankwace ma wannan yarinya kai? Yayi ikrari shi ya kwankwace. Manzo Allah ya sa an ka kwankwace mai kai wanda ya kwankwace mata. Don haka waɗannan malaman sun ka ce to gashi manzo Allah wani ya kwankwace ma wata kai, annabi bai ce a zo a sa takobi a sare kai ne ba, sai annabi ya sa an ka kwankwace mai kai wanda ya kwankwace mata. Suna da hujja ko ba su da hujja? To dan shi dama malam idan aka tattauna tsakanin malamai, to shi malam ba zai tsaya kawo ma cewa malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza ba, kawai zai kawo ma wace magana ce rajiha. Don haka kawai malam yake ce ma al-asalu fil qisasi an yuqtala al-qatil bi tariqati allati qatala biha, sai kawo ma dalilai. Waɗannan dalilai sun isa su gamsar da kai da ayar farko da aya ta biyu da hadisin da ya kawo, sun isa su gamsar da kai cewa hanyar da ka bi wurin kashe wani ita za a bi wurin kashe ka. Al-qisasu min haqqil Hakim. To tunda an ji ga hanyar da ake bi wurin kisa, wa ya kamata ya kisan? Mun yarda cewa hanyar da ka bi wurin yin kisa ita za a bi wurin kashe ka. Wa zai yi, mutanen gari ko shugaba? Sai mal ya ce alqisasu min haqqil Hakim. Yin kisasi ramuwa haƙƙi ne na shugaba, ba haƙƙi na gama garin mutane ba. Mutum na ya kashe ma ɗan uwa, in kan laɓaɓa ka kashe shi, su ma ƴan uwa ne sai su laɓaɓa su kashe ka, sai a samu mi, a samu rikici. Amma ya kashe ma ɗan uwa, ga shaida, sai a zo a kai ma hukuma cewa ga wani ya yi mana ta'addanci na kashe mana ɗan uwa. Don haka ita ko hukuma sai ta kamo shi, in ta kamo shi sai ta kashe shi. Shi na mala ya ce alqisasu min haqqil Hakim.
Qala al-Qurtubi, babban bijinin malamin tafsirin nan Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce la khilafa anna al-qisasa fil qatl la yuqimuhu illa ulul amri. Babu hasabani tsakanin malamai cewa annal qisasa fil qatl, wato yin qisasi game da kisa, a ce wani ya kashe wani a kashe, la yuqimuhu illa ulul amri, ba wanda yake tsayar da wannan sai ulul amri. Su wane ne ulul amri? Waɗanda aka jibinta ma al'amari cewa wani an yi mamu bayi a matsayin shugaba kake, to babu mai tsaye da hukunci dokar Allah sai su. Kuna fahimta? Fardun alaihim annuhulu bil qisas, wato faridda ne gare su, ma'ana Allah ya wajabta musu zaburarwa game da kisasi, wa iqamatul hudud, da tsayar da dokoki. Wajibi na ga shugaba in dai shi adda yanka yana da iko ya tsayar da doka, ya tsayar da hukunci, yayi ababe da shari'a ta ce shugaba zai yi. Yanzu idan za mu yi kiyasi da shugabanci, kuna fahimta, wa ya kamata a ce shugaba? Wani ya ce sarkin musulmi yana iya yanke hannun ɓarawo, yana iya jehi mazinaci. Kuna fahimta? To malamai sun yi ittifaki ba wanda, kuna fahimta, ku kalle wato abin da nika son ku lura, istidlalin da malam yayi cewa malamai sun yi ittifaki kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo, annal qisasa fil qatl la yuqimuhu illa ulul amri. Qisasi game da kisa babu mai tsayar da shi sai ulul amri. Duk wanda bai cikin ulul amri ba zai tsayar da kisasi ba. Kuna fahimta? To kaga ulul amri ko suke sawa, suke hisuwa, suke sa alƙalai, suke canza alƙalai, suke yanke hannu, suke kaza. Abin da ya kamata ku ce asali, abin da ya kamata ya zan ƙarƙashin sarkin musulmi waɗannan dokokin suke. Haka shine asali. Amma ɗan demokuraɗiyya sai sun kai ni, sai sun ka cire waɗannan ƙa'idodin da addinin musulunci ya rattaba gawa ga amirul muminina. Sai suka don mi? Saboda a ƙa'ida shi musulunci mubayi'a ake yi. Kuna fahimta? A yi mubayi'a. Ita kuma sarautu yanzu su da kansu ba su yadda sun kace su duk wani basarake da kun ka gani bai yadda yana ce maka ne amirul mu'minina, sai dai ce mu sarakunan gargajiya. Kuna fahimta? Me yasa suke kauce ma cewa ce ma kansu mutum ya ce maka ne amirul mu'minina? Me yasa? Saboda jin tsoron Yahudawa da wasu kafirai makiya. Saboda jin tsoro, don in ba shi ba ya kamata ka bayyana ko kai wane ne. Ku diba yadda tawagar mutane karuka sun ka gamu da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man antum, sun ka ce nahnu muslimun. Su ma sun ka jefa mai tambaya man anta, ya ce ana rasulullah, ni manzon Allah ne. To abin da dai ya kamata ku sani, wannan zaka fahimta cewa ba wani wanda za a ce wane wane na sai yana da ka'idodin da shari'a ta tabbatar mai cewa wane na. Kuna fahimta? Yanzu za ku ga gwamna ma yana iya cire sarki. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? A shari'ar musulunci ko shugaban ƙasa ƙarƙashin sarkin musulmi yake. Kuna fahimta? Don shi sarkin musulmi shi ka tura kowa, duk wani gwamna da za a tura shi zai tura gwamna wuri kaza da wuri kaza. Kuma yadda za ku gane da a ce i lalle amirul mu'minina na, to manzon Allah ya ce idan aka yi ma wani mubayi'a a cikin ku, ba an yi mai mubayi'a ku yadda amirul mu'minina na ba, to in wani ya jayayya da shi a kashe na biyu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Ashe kenan ya kamata ku lura da ni, ku lura da cewa waɗannan shugabannin da muke yanzu da su, lalura ta an ka kara su, abin da aka ce rashin uwa ka sa uwar ɗaki. Domin yanzu ɗauki misali, in ka ce wannan hukunci yana tabbatuwa ga gwamna, misali a ce gwamnan jihar Sokoto shi adda wannan matsayin, za a ce to kenan in wani ya hito adawa da shi annabi ya ce a kashe shi. Ashe kenan kaga ba shi na ba ko? Don da su ya halatta gare su ma shi ma addemokuraɗiyya wani ya hito ya kalubalanci gwamna. Ashe kaga ba suna waɗanda Allah ka faɗi a cikin Alƙur'ani ba, suna waɗanda manzon Allah ka magana ba. Mu dai ta ƙoƙari mu gyara rayukanmu, mu roƙi Allah sai mu samu Allah ya kawo mana juyin juya hali. Amma haba mala'iku za a turowa ba. Muna za mu yi abin da ya kamata da ni da kai da wane, mu gyara aƙidanmu, mu gyara halayyanmu, sai mu gami Allah ya taimake mu. Ku diba irin yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, irin yadda ya juyin juya hali cikin takaitaccen lokaci, ko ina ya zama kalmar Allah ke ɗaukaka. Ku diba yadda Shehu Usmanu ya zo ya juyin juya hali cikin takaitaccen lokaci. Shehu Usmanu ha malami ne na addini, ya zo yana karantarwa sarakuna ƙasar Hausa sun ka aza mai karan tsana. Shehu Usmanu bai tashi ya ce zai yaƙin kowa ba sai da an ka kai an hana shi addini ne, cewa ba zai yi ba, ya ce a nan haɗai. Ba irin ka ba da aka cewa ba za ka yi addini ba, ka ce to ai karhin mu ya kuka son. A'a, in ba za ka yi addini ba Sakkwato ƙara ba ka yi wata jiha. In ba za ka yi addini ba Najeriya, ƙara ba ka bar Najeriya ka yi wata ƙasa. Don Allah ce ƙasa ta yalwantatta ta, ba za a hana ka addini ba ko karantar da addini, ka yi ta zama ka ce lalura ta, to lalura gawa take lalura.
Kuna fahimta? Don haka ka'ida na ya zama mu fahimci irin waɗannan. Malam yake cewa wa iqamatul hudud wa ghairi zalika li anna Allah subhanahu, domin Allah mai girma da ɗaukaka, talaba jami'al mu'minina bil qisas, ya nemi dukkanin mu'minai da qisasi. Summa la yatahayya'u lil mu'minina jami'an an yajtami'u ala al qisasi, sannan baya yiwa ga mu'minai gaba ɗaya su taru su yi qisasi. To tunda bai yiwa su duka su yi, kuma an aza musu, fa aqamus sultana maqama anfusihim fi iqamatil qisas, sai suka tsayar da shugaba matsayin kawunansu, shugaba madadinsu yake fi iqamatil qisasi, wurin tsayar da qisasi, wa ghairihi min al hudud, da wani wannan na dokoki. Ashe kun ga abin da dun nika son ku gane ƙarƙashin wannan abin da mun karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu babu wani wanda ya wa mubayi'a ya mutu irin wace irin mutuwa. To amma in amkana zalika, in haka yana yiwa, in akwai wanda zaka wa mubayi'a, in babu shiwa, kuna fahimta? Wa zaka wa mubayi'a? Shine wanda Annabi ya ce wa izastunfirtum fanfiru. In ya ce ku hito, ku hito, kuma ba mai cewa ku hito sai wanda dokoki na shari'ar musulunci sun kaka. Wallahi in gwamnati ya ce ka hito, kun ka hito, an ka cimma yan adawa, an ka bubbuge su kashi, Allah zai baka. Ashe ba shi na Annabi ka nuhin wa izastunfir, don in gwamna na gobe, in gwamna ya ba da sanarwa ya ce ina ba da umarni duk mu haɗu hilin su kuwa, duk wanda bai zo ba ya saba wa manzon Allah. Ashe kenan ba suna Allah ka nuhi ba, suna manzon Allah ka nuhi ba. Gobe in sarkin musulmi ya ce kowa ya hito, za mu tafi mu kai hari Zangon Kataf, ce ranka daɗe, to ka daɗe wasu, mu dai ba mu ba wallah. Missa, saboda ranka daɗe ba ka iya tsayar da doka ko wace iri, ba ka iya yanke hannun ɓarawo, ba ka iya jehe mazinaci, ba ka iya kaza. Don haka wannan aikin sai an yi ma mubayi'a cewa lallai anta amirul mu'minin. Kuna fahimta? Don haka dai malai yake cewa wa gairihi min al-hudud, da wani wannan na dokoki, wa illatu zalika ma zakarahu Sawi, illar wannan shine abin da Imam Sawi ya ambata, hashiyatuhu alal Jalalain, wato hashiya ce ga Jalalain. Ala ya ce fa haisu sabata anna al-qatala amdan udwanan, duk lokacin da wato yayin da ya tabbata cewa kashi na ganganci, wato udwanan tsallake iyaka ne, ta'addanci na, wajaba alal hakimi shar'i, ya zama wajibi ga shugaba na shari'a an yumakkina waliyal maqtul min al-qatil, ya mallaka ma waɗanda, kuna fahimta, ya mallaka ma waliyan wanda an haka shi, kuna fahimta, ya mallaka musu wanda ya kisa, fa yaf'ala fihi al-hakim, ma'ana ya mallaka musu iko dama, don su adda dama ba shi ba, shi abin da an ka bashi ya kamo wanda ya kisa, ya mallaka musu, fa yaf'ala fihi al-hakim, shi shugaban ya aikata ga wanda ya ta'addancin, ma ya hataruhul waliyu min al-qatli aw al-afu, abin da majidinta al'amarin wanda an haka shi, ƴan uwan wanda an haka shi. Wato abin da ake magana a nan, shugaba idan wani yayi ta'addanci, misali yanzu sai a ce gwamnan jihar Sokoto sai ya sa a kama Bello Turji, sai ya sa a yi sanarwa duk wanda ya san Bello Turji ya kashe ɗan uwa ne ya taho, sai ya ce to ga Bello Turji nan, me kuka son a yi mai, yahewa kuka son a yi, ko ko kashe shi kuka son a yi, ko ko diya? A san dai ɗan Najeriya da bakin kwaɗe yana iya cewa a bar Bello Turji a bashi diya. Kuna fahimta? In yayi haka bai saba ma Allah ba. Kuna fahimta? Amma dai saboda yanayi ana iya mai uzuri yanayin da yake ciki, amma dai abin da ake son a nuna ma yanzu in wani ya kashe wani, to shugaba zai kamo shi, sai ya ce to dan uwanku an haka kashe, ni ban da iko na in kashe shi ko in biya diya ko in yi wani abu, yanzu ku aka tambaya. Kashi ne na ganganci, dama shi kashi na kuskure babu kisasi a ciki, dama kashi na kuskure diya kawai ake magana. Amma kashi na ganganci sai ya yi mi? Kashi na ganganci sai ya mallaka muku shi, ya ce to ga wanda ya kashe ɗan uwanku, mi kuke son a yi? Shine ya mallaka muku damar idan kashi kuke son a yi, in kuma diya. Kuna fahimta? Awid diya. Wala yajuzu lil wali at-tasallutu ala al-qatil bin ghairi izni al-hakim. Ku diba adalci na shari'ar musulunci. Wala yajuzu lil wali, baya halatta ga majibinci lamarin wanda an haka she, dan uwan wanda an haka she, bai halatta gare shi at-tasallutu ala al-qatil min ghairi izni al-hakim, ya laɓaɓa ya yi ramuwa ga wanda ya mai kisa ba da izinin shugaba ba. Bai halatta wani ya kashe ma ɗan uwa, kai ko ka laɓaɓa ka ka ce sai ka rama ba ba da izinin shugaba ba. A'a, za ka je ka kai ma hukuma ne, hukuma ta kamo shi don ta kashe shi. Yanzu wannan ya nuna ma kenan gwamnati ba ta iya yahi jinin ɗan uwanka. Maganar irin abin da ake yi kawai a tura mutane su yi kashe-kashe, su kashe mutane, musamman in guguwar siyasa ta taso, sai a tura mutane su yi ta'addanci, misali 'yan kalare, area boys, 'yan sara suka.
A tura su yi ta'addanci. Akwai wayon da 'yan siyasa kai. Bayan sun yi ta'addanci, ƙarshe ma kila an kama su, an kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci, sai a ce wai duk shekara akwai zakka da aka ba gwamna dama. Don haka dama kahin a zo shi ko gwamna an ba shi list na 'yan jam'iyya ce waɗanda sun kai kisan kai. An ba shi adadinsu, yana zuwa sai ya ce to a cikin abin nan da gwamnati take da dama a doka ta ƙasa mun hidda mutum 30, sai a zaɓe waɗanda sun kai mai ta'addanci lokacin da yana kamfen duk a sake su. To kun ga wannan gargajiya ta shari'ar Allah, shugaba bai iya yahe jinin wani. Shugaba in yana son yayi hikima shine masu waɗanda an ma'abuta jini sai a neme su, mi kuka son ayi? Sai su ce mu diya muka son a biya mu. Sai shugaba ya ce to na ɗo nauyi zan biya ku diya. Abinda shugaba kai kenan. Amma in sun ce kisa suka son ayi, shugaba bai cewa a'a na yahi. To amma yanzu a dokan Najeriya ko mutum ka kashe, gwamna na iya amsar ka. Misali a zo ka kashe mutum, mutane na gani ga shaida ga komi, gwamna ya ce a bashi kai, za a bashi kai, doka ta bashi wannan damar. To kaga akwai matsala, kaga dokar da kishiyar ta Allah ce. Bai halatta ga to wani tsari zai ruguje. Dan an ka ba kowa dama an ka ce da an yi mata he karama. Kuma mi ka sa a yi ramuwar gayya shine rashin doka. An kashe wane ba a ɗau mataki ba, an kashe wane ba a ɗau mataki ba, irin abubuwan da ka faruwa yanzu Najeriya. Mutum aka kamawa jami'an tsaro su yi hira da shi. Mutum nawa ka kashe? Ya ce ya kashe mutum 10. A wani gari? Ya ce gari kaza da gari kaza. Duk sai ya gama lisa hawa. Sai a ce to babu komi, in akwai wani bayani za mu neme ka. Kwana biyu sai ka ji ɗaya an ce an sakai. Don Allah mutum ya faɗi ya kashe mutane, to yanzu kuma wata shaida aka biɗa, al-iqraru aula min ash-shuhud. To amma mutum ya faɗi yayi kisa, kuma sai a koma a ɗaukan mai lauya, a yi komi sai a fitar da shi. To kaga ba abin da zai hana in wani ya gamu da wanda ya kashe uba ne ya kashe shi. Kuna fahimta? To amma in akwai dokoki, fa iza qatalahu qabla izni al-hakim, idan ya kashe shi kafin shugaba ya yi izini, uzzira, za a yi mai ta'ziri. Ma'ana in ya kashe shi kafin shugaba ya yi mai izini, ma'ana mutum na ya kashe ma dan uwa, sai ka ce ka kashe shi tun kafin a ba da izini cewa a kashe, to kai ba za a kashe ka ba. Kuna fahimta? Saboda shi wanda ka kashe ba ma'asumud dammi ba ne. Mutum na ya kashe babanka, sai an ka tafi kotu, kotu ta ce tana neman shaida, sai ka kawo shaidannu, ka kawo, sai ka ga shi ma ya ɗauko lauyoyi sun ka zo suna kare shi, sai ka ga firi zai, sai ka laɓa ka kashe shi. To yanzu kotu za ta kamo ka, duk da ga shaida kana da kashi ya kashe ubanka, baka da hujja na kashe shi. Don haka za a yi ma ta'aziri. To wurin yin ta'azirin nan an bar ma shugaba ya diba ya ga abin da zai dakatar da wannan matsala. Kuna fahimta? Ashe ba daidai na ba in an kai ma wasu hari, misali wasu su zo su kai muku hari garin ku, kawai sai ku zo ku kuma duk wanda kun ha gani ku kai mai hari. Wannan ya saba ma shari'ar musulunci. Saboda ka'ida wanda yayi ma, inda fa za a kai muku hari, kai ka sai kai ko ka kai ma wani, to yanzu kai ta'addanci na kai, saboda yanzu ba a san wa kai ma hari ba. Amma in kun san wanda ya kai muku hari, shugabanni sun ka ƙin abin da ya dace, kun karama gare su, to wanda ya rama ba za a kashe shi ba. Saboda mi? Saboda yana da wani dalili mai ƙarfi. Mutum ya zo ya kashe ubanka, kana gani gashi hukuma ba ta yi komi ba, jibi ya koma ya ce uwarka zai kashewa, sai ka samu sa'a ce ka kashe shi. Mi za a yi? Babu abin da za a yi. Alqisasu fi ma dunan nafsi. Mala ya ce qisasi ga abin da ba rayuwa ba. Kuna fahimta? Kun ga duk muna magana in wani ya kashe a kashe shi, to alqisasu fi ma dunan nafsi, qisasi ga abin da ba rayuwa ba. Kama yazbutu alqisasu fi nafsi fa innahu yazbutu kazalika fi ma dunaha, kamar yadda qisasi yake tabbatuwa ga rayuwa, to yana tabbatuwa ga wani abu wanda ba rayuwa ba. Abinda abba rayuwa ba shi ma yafi. Tunda an ce in wani ya kashe a kashe shi, to ashe min babu aula abin da ba kisa ba in kai yi ma wani kai ma ayi ma. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Wa katabna alaihim fiha, mun wajabta gare su fiha a cikin at-taura, mi mun ka wajabta musu? Annan nafsa bin nafsi, rayuwa da rayuwa, ma'ana ita rayuwa in ta kashe rayuwa ita ma za a kashe ta. Wal aina bil aini, ijiya da ijiya, wal anfa bil anfi, hanci da hanci, wal uzna bil uzni, kunne da kunne, was sinna bis sinni, haure da haure, wal juruha qisasun, raununuka qisasi na. To zai siyakin wannan aya, kun ga aya ta yi umumi, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, duk rayuwar da ta kashe rayuwa za a kashe ta. To dangane da wannan aya shi ma akwai tattaunawa mai zurfi tsakanin malamai, cewa dai aya ta yi umumi cewa annan nafsa bin nafsi, rayuwa da rayuwa. To yanzu mutum na yana da bawa, bawan mallaka ce na wan mallaka mai shari'a ta yadda a mallaki bawa in akwai bayi, to kuma sai ya kashe bawa ne da gangan, za a kashe shi ko ba za a kashe ba?
Wasu malamai sun ce za a kashe shi saboda mi? Wa katamna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa. Kuna fahimta? To wannan nassin ayar sai suka ce a'a, ai ita ayar ba ma abin da take nufi kenan ba. A'a, kawai ta zo ta yi ishara ta nuna akan mi? Akan cewa kowace rayuwa in ta yi kisa za a kashe ta, amma hadisai suke wa ayar ta hasisi. Ayar ta yi ta'amimi, hadisai sun yi mata hasisi. A ina hadisai sun kai mata hasisi? Sai waɗancan malaman sun ka kawo wasu hadisai da sun ka dogara, wanda shi ma in akwai lokaci sai mu yi ishara. Amma dai yanzu abin da ya kamata ku riƙe muna shine idan ɗa ya kashe bawa za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba. Abu na biyu shine da mi kisasi zai kasancewa. Shin za a yi irin abin da ka yi ko a'a za a kashe kana da takobi kamar yadda wasu malamai sun ka faɗa? Ba duba. Wa hadha al-hukmu wa in kana kutiba ala man qablana, wannan hukunci ko da yake an wajabta shi ga waɗanda suke gabanin mu, fa huwa shar'un lana li taqririn nabi sallallahu alaihi wa sallam lahu, to ya zama shari'a gare mu don mi? Saboda tabbatarwar manzon Allah game da wannan. Ma'ana annabi ya tabbatar cewa lalle wanda yayi kaza za a yi mai kaza. Mi ka nuna haka? Hadisin da mun ka karanta, ga wani bayahude ya daddake kan wata yarinya, annabi ya sa an ka daddake mai kai. Kun ga kenan annabi yayi aiki da wakatamna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Annabi yayi aiki da wannan ko bai yi ba? To ikrarin tabbatar da annabi yayi shi ya nuna waccan shari'a duk da yake na gabanin mu na, to ta zama shari'a gare mu. Faqad rawal Buhari wa Muslim an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Imam al-Bukhari da Imam Muslim ruwaya ta tabbata daga Anas dan Malik anna Rubai' binti Nadar bin Anas, wato Rubai binta Nadar bin Anas kasarar saniyata jariya, ta kare haurin wata yarinya, fa aradu alaiha al'arsha, sai an ka bijiro musu da diya cewa to haurin ga da an ka kare ku bari a ba ku diya in kuna karɓa. Fa abau illa alqisasa, sun ka ce wallahi mu ba mu da buƙata da wannan qisasi, muka son a yadda ta cire mata haure haka muka son a cire mata haure. Fa jaa akuha Anas bin Nadar, sai dan uwanta Anas bin Nadar sai ya halarci wurin majalisin manzon Allah, wurin da ake wannan complaint. Fa qala ya Rasulullah, tuqassaru saniyatu Rubai, manzon Allah yanzu zaka kare haurin Rubai, yanzu ƴar kabilar kaza Rubai zaka kare haurin ta? Wallazi ba'asaka bil haqqi la tuqassaru saniyatuha, na rince da wanda ya aiko ka da gaskiya ba a kare haurin ta. Akwai magana ko babu? To ai bari akai sai mutun ya kare. Shi yanzu ya taho yayi bayanai ne gaban manzon Allah, kuma iya fahimta ta kenan, ba wai jayayya ya kai da hukuncin manzon Allah ba. A abin da yake gani irin ta ƴar daraja ƴar kima ba za a kare hauren ta ba, ma'ana a faɗi ko nawa aka so a biya ba za a kare ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kare shi sai da ya kare, sai annabi ya ce ya Anas, kitabullahi alqisas. Kai Anas, wannan magana da haka bata taso ba, kitabullahi alqisas, littafin Allah qisasi ya zo da shi, wallahi ka ban ma wannan magana, in dai ba su yadda ba cire mata haure za a yi, babu ruwanmu da asalinta. Ya Anas, kitabullahi alqisas. Kuna fahimta? Wato ana son a gwada ma babu galihu, babu dan wane, babu diyan wane, babu dan asali kaza. Kuna fahimta? To yanzu ga abin da ya faru nan, faradiyal qaum wa afau. Haka da ya faru, faradiyal qaum fa afau, sai mutanen sun kace manzo Allah mun yadda mun yi rangwame a biya diya. To wannan abin da ya faru kamar ana son a gwada ma Allah yana fitar da kima da darajar wasu mutane. Yanzu kun ga shi rantsuwa ɗaya taho ya afka, ya ce wallahi ba a kare mata hauli. Kuma shi iya gaskiya ce ta, ba wai ganganci na yi ba ko gitta ma hukuncin manzon Allah ko wani abu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Inna min ibadillahi, lalle cikin bayin Allah, man law aqsama ala Allah la abarra, akwai wanda in yayi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi, Allah ba zai sa shi kafara. Kun ga yanzu inda an kare mata haure, mi zai biwa baya? Sai ya ji yayi kafara don yayi rantsuwa ba a kare mata haure. Kuma gashi manzo Allah ya tabbatar mai kare shi za a yi in ba su yahe ba. Ya Anas, kitabullahi alqisas. Kuna bayanta? To sai gashi Allah ya kare zuciyar su ƴan uwan waɗanda da sun ja sun ce su ba su yadda ba sai dai kisasi. Kuna fahimta? Don kaga a ka'ida in ka zo wurin alƙali, alƙali bai ce ma wani kai ko baka hankuri ayi kaza, ha? To alƙali ya zan lauya kenan. Kuna fahimta? Shi alƙali da an zo gaba nai babu ruwa nai, mi kaka sun ayi kisasi, mi kaka sun ayi diya. Shi alƙali bai ce ma kai ko baka hankuri a ba da diya, a'a, babu ruwa ne. Don haka da sun ka zo wurin manzon Allah, ba wai annabi ya ce musu su bari a biya diya ba, shi manzon Allah an kawo mai hukunci ne, su ƴan uwan suna roƙon su ku yi muna hankuri, Ku yi hankuri a biya diya. Sun ka kiya, su ba za su yarda da diya ba sai kisasi. Don haka shi Anas yana can sai ya hosata, ya za ya wai masu yin tsayin su dole sai kisasi. Na rance da Allah ba a kare mata haure. Sai manzo Allah ya ce ya Anas, kitabullahi alqisas, littafin Allah kisasi na. Kuna fahimta? Kuma za ku fahimci wannan cikin maganar manzon Allah da yake rantsuwa, ya ce wai mulla law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqad afiyadaha. Na rance da Allah ko Fatima diyar Annabi Muhammad ta yi sata zan kace mata hannu. Ƴan kabilar Makhzumiyya kusa abin da ya faru, ta yi sata, an ka ga diyar babban gida bai kamata a ce an yi mata hukunci ba, sai an ka tura Usama don an san manzon Allah yana ji da shi kamar yadda yake ji da mahaifi ne. Don haka bayan ya roƙi manzon Allah, shi na manzon Allah ka ce mai atashfa'u fi haddin min hududillah, inna ma ahlaka man kana qablakum kanu idza saraka fihim sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd. Yanzu ba manzon Allah ya bayani ba, to saboda wai a tare kan wani ya zo sai manzon Allah ya rantsuwa. Annabi ko ya rantsuwa ko bai rantsuwa ba mu mun yadda, kuma duk mumini ya yadda, amma sai annabi ya rantsuwa ya ce ina rantsuwa da Allah ko Fatima ta yi sata zan kace hannunta. Da haka annabi ya umurta an ka ce an ka yanke mata hannu. Gobe wani na tahowa ya ce ya taho neman alfarma. To shi aka so ga duk wanda a shugaba adili, da kun ji manzon Allah ya ce imamun adilin, shugaba adili shine wanda ka daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Ko ɗanai ya swaci kuɗin gwamnati zai sa EFCC ta kama shi. Ba irin waɗanda ƴan jam'iyyar su sun kai sata sai a zo a ce to fati guda ake da su, don haka a ɗan dai amshi wani abu. A'a, alƙiyama za a yi bayani abin da ake daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa. Don haka dai kun ga kenan cikin bayin Allah, wannan kuma bai takaici wa zamanin manzon Allah ba, cewa inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra, yana nan har koyo shi. Akwai wanda yanzu inda zai ce wallahi duk wanda a masallacin ga kuɗi zai, shikenan Allah bai kunyata shi, sai Allah ya ce a buɗe ta. Kada ku yi kabbara, kaji an yi magana dan wani abu ga hannu. An san ustazai sun yi kowa sanin wanda aka dan shurudul qisas fi ma dunan nafs, sharadin qisasi ga abin da bai kai rayuwa ba, abin da ba rayuwa ba. Yushtaratu fil qisasi fi ma dunan nafsi shurutul atiya, an sharɗanta yin qisasi ga abin da ba rayuwa ba, shurutul atiya, sharuɗan da aka yi. Dole akwai sharadi kafin ayi qisasi in dai ba na rayuwa na ba. Misali an sare ma hannu ko an sare ma kafa ko an yi ma rauni, to dole ya zan na farko takaliful jani, na farko ya zan wanda yayi ma bannan, wanda yayi ma ta'addancin ya zama ya balaga. Kuna fahimta? Ba yaro na ba. Ashe dole kai hattara. In dan yaro dan ƙarami dan shekara 7 ya laba ko ya ce wai kai na ga kana min gane gane, sai soka ma yuka ga waya sai kallon gabi, to shikenan ya kashe banza. Kuna fahimta? Don sharadi na kisasi shine mi? Takaliful jani. Dole ya zan wanda yayi bannat ya zan baligi na. Na biyu, ta'ammudul jinaya, bannat da yayi da gangan yayi ta, ba kuskure ba. Kenan yanzu in yayi ta da kuskure ba za a yi mai ba, ba za a yi mai kisasi ba, ba za a yi ramuwa ba, sai dai a jiɗa da ramuwa a koma gani, a koma gadiya. Yayi wani abu ba da gangan ba, ba da wannan manuha ba. To sai malamai suke tattaunawa, akwai abubuwa da dama da suke sabbaba kashe mutum waɗanda ba taɓa shi kai ba, ba wani abu kai ba. Kawar ni misali haka kawai sai ka ɗauki waya sai ka buga ma mutum, yana ɗaukawa ne ya abubuwa, ka ji abin da ake ciki? Ya ce lahiya, to Allah baka da labari. To Allah faɗa ne, baka ji labarin kayanka da ka odo ba gaba ɗaya custom sun anshe su an yi gwanjon su. Sai ya ɗaya langaɗe wa kashe shi. To amma bi kai mai ka taɓa shi. Kuna fahimta? To me hukuncin irin wannan kisa da makamantan irin waɗannan? Kuna fahimta? Nan na baku misali na misali mutum kawai ka san ana bi ne bashi ko kaka, yana bi ɗan mafaka, kawai sai ka buga mai waya ka ce wani lahiya? Ce ni ce na ga ma'aikata duk sun kewaye gidanka, an sa su takarda an ce ana bi ɗan. Ce subhanallah, sai ya dunkule wa bashi labarin da ya kashe shi. To yanzu me hukunci irin wannan kisa? To kun ga yayi niyyar kashe shi. To irin wannan kisa ba a kisasi gare shi, sai dai a biya diya. Sai ka biya diya. Ba ka cewa ai dumi ɗaya na, to dumi baka san akwai mugun dumi ba, kamar yadda akwai dumin ƙwarai. Buga mai waya ka ce mai ka samu miliyan 5 sadaka ha gani, in bai sujudu shukuri ba ƴan ahli sunna na. Kuna fahimta? Li'anna al-khata'a la yujibu al-qisas, domin kuskure bai wajabtar da ayi qisasi fin nafsi wa hiya al-asl. Kuna fahimta? Ga rayuwa bai wajabtar da ayi qisasi ga rayuwa, wa hiya al-asl, ita ce asali. Ma'ana yanzu malam yana son ya gwada ma idan an kai abu ba da gangan ba, ka kare ma wani hannu ko ka sare mai wata gaba ba da gangan ba, To ba a kisasi. Don mi? Yace li'anna al-khata'a la yujibu al-qisasa, don kuskure bai wajabtar da kisasi fin nafsi ga ma rayuwa. Rayuwa ma in ka kashe ta da kuskure ba za a yi kisasi ba. Wa hiya al-asalu, to ita ce asali, fa ma dunaha aula, to abin da ba rayuwa ba shi yafi. In dai an ce rayuwa in ka kashe ta da kuskure ba a kisasi, to ai abin da bai kai rayuwa ba min babu aula ya zan ba a kisasi. Kuna fahimta? Ma'ana in ka sare ma mutum hannu ba da gangan ba, to kaga ba kisasi za a yi ba, diya za a biya. Na uku, an yakuna dammul majni shine alaihi mukafi'an li dammil jani, ya zama jinin wanda an kawa bannar ya zama akwai mukafa'a dami da jinin wanda yayi bannar. To ita ma wannan matsala ce khilafiyya bainal ulama, cewa da wanda yayi banna da wanda an kawa banna dole jinin su ya zama suna takafu, suna daidaituwa, kamar maganar da mun kai akan mi, akan ɗa ya kashe bawa, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Kuna fahimta? To malam ya sa wannan cikin sharadi, ya ɗauki fatawar malaman da sun kace mi, sun kace ba za a kashe ɗa ba in ya kashe bawa. Missa an ya kuna dammul majni alaihi mukafi'an li dammil jani, ya zama jinin wanda an kawa ta'addanci yana mukafa'a da jinin wanda ya mai ta'addanci, wanda an kawa ta'addanci da jinin wanda ya mai ta'addanci guda ne. Fala yuqtasu min muslimin jaraha zimmiya, ba a yin kisasi idan musulmi yawa kafirin amana rauni. Kuna fahimta? Wannan kan haka yake, domin da jinin musulmi da na kafiri ba guda ba ne, sai dai a biya diya. Kafirin amana na sai musulmi ya mai wani rauni, to za a biya diya. Mun faɗa cikin diya mata kashewa cewa rabin diyar musulmi, wannan shi tabbata kamar yadda yake a sunan Abi Dawud. Kuna fahimta? Don haka shi ma in an yi mai rauni za a biya diya, rabin diya. Kuna fahimta? Ta musulmi. Wala min hurrin jaraha abdan, haka ɗa idan yawa bawa rauni. Har yanzu dai maganar da ni muku na cewa akwai malaman da suke da wannan fahimta cewa idan ɗa yawa bawa rauni ba za a yi kisasi ba, duk da akwai malaman da sun ka saba cewa a'a ba dai musulmi na ba, eh to za a yi kisasi. Wala yuqtasu min walidin jaraha waladan, ba a kisasi idan uba ya ji ma ɗanai. Kuna fahimta? Ba a kisasi uba na ya ɗauki wani abin bugu ya buge ɗanai, ya faɗi ya mutu, ba za a yi ramuwa ba. Ya ɗauki adda ya sare hannun ɗa, duk da mazhabar malikiya suna da wani istisna'i akan wannan. Kuna fahimta? Sun yarda, amma suka ce in yan nufaci abin da nuhin ya kashe shi. Kuna fahimta? Kun ga ai mun faɗa cewa yana cikin kashi na ganganci ka ɗauki abin da asali yana kisa, ka yi amfani da shi wurin bugun wani sai kuma ya mutu. Tun da asali abin na kisa, to za a ɗauke shi hukunci ne na kisan ganganci. Kisa na kuskure, ka ɗauki abin da baya kisa. Kuna fahimta? Kuma baka nuhaci kisa ba, sai wani abu ya faru. Kuna fahimta? To kaga nan suka ce wala yuqtasu min walidin jaraha waladan, ba a kisasi idan uba ya ji ma ɗanai, uba na yawa ɗanai wani rauni, to ba za a yi kisasi ba. Kuma malaman da suke hujja a nan suna hujja da faɗin manzon Allah, anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka na ubanka na, to mai kaya yayi aiki da kaya ne sai a yi sai a bar mai abi ne. Kuna fahimta? Alqisasu fil atrafi, qisasi fil atrafi ga gabobi, yushtaradu fil qisasi fil atrafi salasatu shuru'in, wato an sharɗanta yin qisasi ga gabobi sharuɗa guda uku. Imkanul listifa'i bila haifin, yuwar sakayyar ba tare da tsallake iyaka ba, ba tare da wuce gona da iri ba, shine bila haifin ai bila zulmin. Ya zama ka sare gaɓawa ne, to ana iya sare gaɓar ka ba tare da an wuce gona da iri ba, ma'ana ba tare da an yi ƙari ga abin da ka yi ba. Bi an yakuna alqada'u min mifsalin, kamar ya zama kace wadda an kai min mifsalin ga gaba ne, wurin da ya kace ma daidai gaba ne, kalmir faki, kamar ya kace ma nan daidai gwiwar hannu. Mutum na yasa adda ko takobi sai kace ma gwiwar hannu. Walko da ku'u nan wayan hannu. Bahaushe haka yake ta wai bai da wani suna sai wayan hannu. Eh? Kusan Larabawa ƙarƙashin wannan suna da abubuwa sun hi guda 30. Kowane da suna, amma yanzu in ka ce hannu, nan hannu, nan hannu, nan hannu, duk hannu wai a ce wayan hannu. Kuna fahimta? Kalmir faqi wal ku. Kun ga ƙarshen wannan daban, ƙarshen wannan daban, nan tsakiya daban. Kuna fahimta? A ce ma wannan kursu'u, wannan kursu'u, nan a ce mai ku'u, nan a ce arrusugu. Kuma duk wuyan hannu Bahaushe ka cewa.
Kuna fahimta? Kursu'u, ku'u, arrusugu, duk kuma daidai wuyan hannuna. To ban sani ba, ku bincika muna Farfesa Burza, Allah ya ƙara mai lahiya. Kuna fahimta? Don haka dai nan mi malam ka son ya nuna ma, yana nuna ma ka kula da wani istidlali da malamai kai. Mutum na yassa adda daɗe da dibin ka sai ya kace ma nan, to ba a kisasi nan. Kuna fahimta? Ni suna ne da Hausa? Zira'i. To Allah ya shiga horta masa kwata kuma bari kakkana su yi muna dariya. To mutum ya kace ma nan ba a kisasi, amma in ya kace ma nan ana kisasi. Mutum in ya kace ma nan ana kisasi, in ya kace ma nan ana kisasi. Duk inda adda gaba in ya kace ana kisasi, amma inda babu gaba, kuna fahimta? Ya daɗe da dibin ka da adda ya dibe daidai gwiwa kafa kai ba ta kaf sai ta faɗi, to shi ma za a kace tashi. Amma ya daɗe da dibin ka tsakiyar ka tattara ya ba ta kaf sai ya raba ka tattara ka biyu, ba a kisasi. Kuna fahimta? Ku kula da abin da ka'idar da malam ya basuwa. Kuna fahimta? Wato imkanul listifa'i bila haifin, yuwar a yi sakayya ba tare da an yi zalunci ba. Don in ya sa adda ya sare ka tattara ka, to in ka tsira shi, in an sare ka tattara ce yana iya mutuwa, don jini yana iya ci, don ba daidai gaba na ba. Shi abin da malaman fiqh suke istinbadi. Kuna fahimta? Shi na ya kawo ma ya ce bi an yakuna alqata'u min mifsal kal mirfaq wal ku, kamar kacewa ya zama wurin gaba ne, kamar gwiwa hannu ko wuyan hannu, aw yantahi ila haddin, ko bannar da yayi ma ya cire ma wani abu ya kai matuƙa zuwa ga wata iyaka, kamarinil anfi, kamar tukunya hanci. Mutum na ya daɗe da dibin kai ya sa reza ya baka pat ya canye ma tukunya hanci, to za a rama. Kuna fahimta? Wannan ana kisasi. Wa huwa ma lana minhu, ana son a gwada ma ga abin da ake ramuwa. Wa huwa shine ma lana minhu, abin da ya taushi ga hanci, ba kana jin nan ga dan taushi taushi ba. Kuna fahimta? Duna qasabatihi, ba tare da tuku, ba tare da wannan kashin na hanci ba. Ma'ana in ya kwashe ma naman hanci za a ramuwa, amma in ya taɓa wannan kashin, lalaba da kanka ka jiya, za ka ji akwai ɗan kashin hanci. To in ya shiga ciki ne ya kwafa cike shi, to akwai matsala. Don in an tafi kwafa cike shi nashi, akwai mi, akwai matsala. To sai dai a dawo a biya mi, a biya diya. Na faɗa muku shi yasa shari'ar musulunci ta kalli wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin halittar ɗan adam, sai zan in an ka halaka masu diya ake biya gaba ɗaya. Mare nan mutum, irin wasan da yara kai, wani ya daɗe da dibin ka da danko ya baka pat, sai a gaɗe ka fara irin abin nan da dabba kai in za ta mutuwa. Kuna fahimta? Ka ɗauke wuta can a matsa a matsa ka taso, amma ya halaka masu. To sai a ce diya kusan miliyan 200 da ƙari, su kan ƴan uwanka su sha kaya. Kuna fahimta? To shine malam ya ce ba za a yi kisasi ba in an shiga gami ga wannan kashin. Fala qisasa fi ja'ifa. Malam ya ce babu kisasi ga ja'ifa, wato rauni da an kai ga ciki babu kisasi gare shi. Mutum na ya daɗe da dibin ka, ya dibe tsakiyar cibiyar ka ya burma mayuka, an ka beɗi kyalle, an ka ruhe, an kai asibiti, Allah ya taimaka likitoci sun ka ciwo kan harkar, an ka gyara. Sai a to a ce to in an ka burma mai yuka Allah ana iya ciko ya biyo gyarti, don ko kai arziki na an kai, don ba a saba yi ma mutum haka ya tashi. Don haka yaya za a yi? Sai a ce to a zo a yi kiyasi a gani hwatocin da suke tsakanin cikin ka da hanji hwata nawa ya wuce. Kun san hwatoci na ko guda nawa ya wuce? Ya wuce gaba ɗaya, ya shiga har cikin hanji. To sai a zo a ce a biya diya. Don in an ka tafi ramawa za a iya halaka shi. Haka mutum na haka kawai kun ka kama da shi, ya kan mana, ya kan mana muƙurniya muƙurniya, sai ya daɗe da dibin ka ya ɗauke ka ya buge, ko da ya buge sai an ka ji kus, ashe tsarka ta kare. To yanzu in mun ka tafi kare mai tsara yana iya mi, yana iya mutuwa. Haka ana zaune cewa na wala na ji abubuwa sun ɗan yi min ɗan cira ni indiya, irin abin nan da ƙasa Hausa aka yi, ka san dai akwai ganganci da Bahaushe, sai ya daɗe da dibin ka sai ya baka kaf. To da an ji ƙit, me faru? Wuya ya kare. To yanzu muna tafiya wurin kare mai wuya. To akwai ire-iren abubuwan da in sun ka faru to tashi akai daga asalin ramuwa zuwa gadiya, don suna da haɗari. Haka in mutum ya yi ma mamuma irin mugun raunin da ya fara kai ga ƙwaƙwalwa, mutum na ya daɗe da dibin kai baka kuf da guduma, sai mun ka ga ɗaya wani abu ya yi tsar, ka ce mina na ce wallahi wani sashi na na kwanya tai. Sai an kai asibiti, da zuwa asibiti likitoci sun kai abin da suke abin nan, sai an ka samu sa'a sai ka dawo. To yanzu ba za a ce shi ko a fashe mai kwanyan nan ta yi tsar tsar ba, saboda ni Zai yi mi. Amma haka kumanta akwai malaman da sun ce a'a, duk abin da ya za a yi mai, in ma ya mutu wurin ramuwa, shari'a ta ba da dama a yi ramuwa, in ya mutu babu ruwanka. Kuna fahimta? Amma dai saboda a kiyaye aini, suka ce kuma in an ka ba da wannan ƙofa na cewa ga raunuka waɗanda ba a ramuwa gare su, sun ka ce wani zai yi unhwani da wannan dama in zai ma ya yi ma irin wanda ba a rama. Kuna fahimta? Ina muke? Mala ya ce fala qisasa fi ja'ifa, babu qisasi ga raunin da an kai ga ciki, wala fi kadai ba'd sa'idi, haka kuma kace ma mutun sashen wannan damce, ka kashe ka sare ma mutun sashen damce ba gaba ba. Kuna fahimta? Wala fi azmin duna sinni, haka kashi ba a ramuwa ga raunin da an kawa kashi, amma duna sinni banda haure. Mutum na ya daɗe da dibin ka ya kalhato ka da takobi, sai ya raba kashin ka biyu daidai wa daidai, ya tarɗe ma kashi. To in an ta tarɗe mai kashi, ana iya ciko ya biyo gyarti. Kuna fahimta? To irin wannan duk ba a ramuwa. Malaci al-mumasalatu fil ismi wal mawdi'i. Na biyu, al-mumasala, kamanceceniya fil ismi wal mawdi'i akan suna da bagiren. Abinda ya sare ma shi za a sare mai, kuma sunan su guda. Ma'ana ya sare ma kaza, to wannan abin za a sare mai, shine al-mumasala fil ismi wal mawdi. Fala tuqdu yaminin bi yasarin, ba a kace dama saboda hagu. Fala tuqdu yaminun, ba a kace dama bi yasarin saboda hagu. Mutun na ya daɗe da dibin kai sare ma hannun hagu. To in za a sare mai mi za a yi? Ba a sare hannun dama, sai dai a sare ni, sai dai a sare hannun hagu. Wala yasarin bi yaminin, ba a sare hagu da dama. In ya sare ma dama, dama za a sare mai. In ya sare ma hagu, hagu za a sare ma, ba a yi da akasi. Wala khinsa shine wala khinsarin bi binsarin, ba a sare khinsar wannan ƙaramin yatsa bi binsar da wannan. Alhaji Aminu, mi sunan su da Hausa? Ah, to ai haka ne ce. Wannan ƙaramin yatsa ba a sare shi bi binsar da wannan mai bi mai. Ma'ana yanzu in wani ya sare ma ƙaramin yatsa, to ba a sare ma wanda ka bi mai. Kuna fahimta? Kai, Bahaushe dai Allah dai shiga gafarta ma. Ba a sare ƙaramin yatsa saboda babba, wala aksun, kuma ba a yin akasin haka. Ma'ana ba a sare binsar da khinsar. Mutum na ya sare ma wannan hannun, ba za a sare ma ba. Haka ifham, haka sabbaba, duk wanda ya sare shi za a sarewa. Li adamil musawa fil ismi, saboda rashin daidaituwa a wurin suna, ba sunan su guda ba, wanga suna ne daban, wanga suna ne daban, wanga suna ne daban. Alhaji ya ce wai mai bi makaramin harce, ai duk dai gudatta. Wala yukhazul asali bi za'idin, ba a sare, ba a ɗaukar na asali bi za'idin da ƙari. Mutum na ya taho ya daɗe da dibin ka sai ya saro ka, ko da ya saro sai ka kara hannu, sai ya wuce ma da cindo. Kuna fahimta? Shine za'id, cindo ba ƙari na ba. To in an ka to za a yi ramuwa, to shi bai da cindo. Ba ka ciya wallahi a sare mai harce, a'a, wanda ya sare ma cindo na shi bai da cindo, eh to biya za a yi, diya za a biya. Kuna fahimta? Shine wala yuhazu asaliyun bi za'idin li adamil musawa fil mawdi'i wal manfa'a, saboda rashin daidaituwa fil mawdi'i ga wurin da suke, wal manfa'a da amfani. Wai meye hujjar malamai da sun kace ba a sare dama da hagu? In ka sare dama, dama za a sare ma, ba a sare hagu. Suka ce suna da bambanci. Yanzu idan mutum ya kwaface ma ijiyar dama, to in za a kwafacewa ijiyar dama za a kwaface ma, ba a kwaface ijiyar hagu. Wanda kuma bincike na ilimi ya nuna gani da kuka gani, ba kun ga gani ba haka, to ijiyar dama ta yi ijiyar hagu gani. Kuna fahimta? Ijiyar dama ta kamar yadda hannun dama ya yi hannun hagu ƙarfi, kamar yadda ƙafar dama ta yi ƙafar hagu ƙarfi. To amma kuma kuka ku ɗauka dudduka, akwai akasin haka, akwai waɗanda aka samu nadiran, za ka samu wani ba hagu na. Kuna fahimtar yadda abin yake? To amma abin da malamai suke cewa, mutum na ya daɗe da dibin ka sai ya sare ma hannu, ko da ya sare ma hannu kuma hannun dama ya sare ma, to shi kuma bai da hannun dama, hannun hagu aggare. To wanda za a sarewa? Wanda an akwai. Ba za a ce ya ci banza ba. Mutum na ya taho ya daɗe da dibinka, ya sama hannu ɗaya ƙwahace ma ijiya. Da ya ƙwahace ma ijiya ta tarare, ijiyar dama ya ƙwahace ma, shi ko dama ijiya guda gare, ijiya guda ka gani ta hagu, ta dama ba ta gani. Da ta ƙuru-ƙuru amma ba ta gani, to ba a cewa bari a ƙwalƙwale ta daman nan da ba ta gani, don ba a yi mi ba, ba a yi kisasi ba. Ya sauran guda can Kuna fahimta? Ita za a kwawace mai, shikenan ya zama mi? Ya zama ɗib. Inda malamai suke samun abin nan shine makaho na ya kwalkwale ma ijiya. Yaya za a yi? Malamai sun ce babu abin da za a yi, diya za a biya. Kuna fahimta? Saboda in dai an haƙwalkwale mai ijiya, dama kwalkwalan lata. Kuna fahimta? Don dama ba wai ƙololon ba, sanadarin na gani ciki yake. Don zaka ga wani ga idanun kulu-kulu sun ma hina ka girma, amma ba su ganin komi. Ashe ba koyar idanun ta ba, don inda koyar idanun ta da akuya ta hika gani. Kuna fahimta? Ashe wani sanadari na Allah ya sa, kuma ku diba yadda Allah ya wayarin na ijiya. Kaga kowace waya daban take, kowace jijiya daban take. Kuma abinda zaka gano, saboda Allah dai ya baka kariya, an kasa wani chemical wanda hawayenka waɗanga da kuje ya taɓa su mutuwa yake. Wani sanadari na an kasa ma. Ka diba yadda Allah ya ma kunnuwa. Don shi kaga yanzu in mutum ya sare ma kunne, ya cire ma kunnen dama, to na dama za a cire, ba a cire na hagu. To sai kurma ya cire ma kunne. Kuna fahimta? Malamai sun ka ce kurma in ya cire ma kunne, shi ma kunne ne za a cirewa. Misa? Saboda shi kunnen ba shi na kaji ba. Wata na'ura ta a cikin kunne, wannan fakam fakam da an kai ma kwalliya ta. Kuna fahimta? Kwalliya ta an kai ma, kuma sai an kai ma ita daidai wanda ya kamata. Don inda Allah ya ga dama sai shi ma irin na jaki. Iyaka ustazu ya jawo aya kunne shi kama fafat fat. To amma sai Allah ya ma su daidai wa daidai, ma'ana kwalliya ta. In an ka cire su mutum zai yi muni. Zaka ga duk abin da Allah ya yi, don shi Allah ka ta laqad halaqanal insana fi ahsani taqwim. Mun talicci mutum a cikin mafi kyawun daidaituwa, ma'ana dan adam zaka ga inda an ka aza mai hanci nan ya dace. Kuna fahimta? Ya shaƙi iska, inda an ka aza mai baki nan ya dace. Inda Allah ya yi ga dama haka ya so, da sai ya ma baki saman kai. Kana magana can sai a ce a sawo makarfon yadda na ƙasa kaji don sama ta kai maganar ka. To amma sai Allah ya yi ma komi ya azama shi inda ya dace. Don haka dai nan malam yana cewa mi al-musawa fil mawdi' wal manfa'a. Malam ya ce na uku istiwa'u tarafil jani wal majni alaihi fi sihha wal kamal. Istiwa'u tarafil jani ya zama waton gabar da anka gabar wanda yayi banna ta zama tana daidai da gabar wanda ya banna fi sihha wal kamal. Wurin lahiya da cika. Mutum na ya taho ya daɗe da dibin kai sare ma hannu, ko da an ka diba sai an ka ga shanyayyen hannu a gare. Duk guda biyu ɗin shanyayyi na. To kaga yanzu waɗanne aggare shanyayi, in an ka sare mai shanyayye ba a yi ramuwa ba, sai ya zama daidai wa da suke. To kaga kenan idan yana da hannu guda shanyayye, hannu guda lahiya lau, in ya cire ma hannu, to wancan mai lahiya aka cire. Gurmu na ya laɓaɓa ya sare ƙafar wani, to in za a sarewa ba a cewa a sare waccan da taka gurmunta, a'a ko da ɗingirsa ta kai ba a saranta, mai lahiya aka sare. Kuna fahimta? Shine ma'anar mi istiwa'u darafil jani wal mujni alaihi fi siha wal kamal. Fala yuhadu ulwun sahihun bi ulyun ashal. Ba a ɗaukar wata gaba lahiyayya da gaba wadda take shanyayya, ba a yin wannan. Wala yadun sahiha bi yadin naqisatil asabi. Haka hannu lahiyayye ba a ramuwa gare shi da hannu wanda yake horutta ne ba cikakki na ba. Amma waya juzul akas. Mutum na za a cire mai hannu sai ya zo ya sare ma daidai wuyan hannu nan. Bayan ya sare ma sai an ka tafi kotu. Kotu ta ce to ai babu abin da za a yi tunda ya ce bai amsa diya a rama. Ko da an ka to sai an ka ga ashe ya taɓa samun wata matsala, injin ya sare mai harce guda. Sai a ce to ku jaye wannan hannu a kawo wancan da adda cikakkun harutta guda biyar. Kuna fahimta? To sai mala ya ce shine wa yajuzul akas. Akasin haka ya halatta. Me ake nufi da akasin haka ya halatta? Yanzu shi da yake mai shanyayyen hannu, kuna fahimta? Ma'ana yanzu in ya sare ka ba a yi mai ba a sare shanyayyen hannu sai hannu mai lahiya. Kuna fahimta? To amma yanzu mai lahiya na ya sare shanyayyen hannu. Mutum na yana da lahiya sai ya samu wani gurmu, sai ya daɗe da dibi ne ya bashi kaf ya sare kafar dama. To ba a ce a to ai gurmu na ya sare shi ko lahiya lawai ka tunda bai gurmunta a biya diya, a ba ya sare mai kafa ba. To shi yanzu shi aka son ya dawo gurmu shi ma. Kuna fahimta? Ku diba adalci na shari'ar musulunci. Mu dan diba wani abu cikin abin da mun kai magana. Eh? Okay. Alqisasu min jirahil amdi, wato qisasi game da rauni na ganganci. Kuna fahimta? Raunin da an kai na ganganci. Wa amma jirahul amdi fala yajibu fiha alqisas. Kuna fahimta? Rauni na ganganci Baya wajaba a yi kisasi ramuwa illa idza kana zalika mumkinan, sai in abin yana yiwa. Ko da da gangan wani ya zo yayi ma abu, to ba za a yi ramuwa ba sai in ramuwa tana yiwa. Saboda shari'a ba ta azama mutane sai abin da suke iyawa. Ma'ana za a diba a ga abin yana yiwa ko bai yiwa, in yana yiwa sai a yi. Bi haisu yakunu musawiyan li jarahil mujni alaihi min ghairi ziyada, ta yadda zai zama sun yi daidaito da gabar wanda raunin wanda an kawa raunin. Ma'ana mutum na yi ma wani rauni, to ba za a yi ramuwa ba sai an ga ana iya yin raunin daidai wanda ya yi ma ba tare da an samu ƙari ba, shine min gairi ziyada wala na kasan, kuma ba tare da ragi ba. Akwai inda zai yi ma rauni inda in an ka tafi ramawa ko dai a ƙara ko a rage. To yaya za a yi? Fa iza kanatil mumasala wal musawa la yatahaqqaqani illa bi mujawazatil qadari. Idan ya zama daidaituwa da kamanceceniya wurin raunin da an kai ba zai yi ba sai an wuce gona da iri, aw bi mukhadaratin, ko sai an faɗa ma wani hadari, a ce tau gaskiyan magana abin nan da ya mai akwai matsala. Me kwaru zuwa ya isko shi yana kwana, ya daɗe da dibi ne, ya ɗauko yuka ya azama ya ga wuya ya ta gagirawa, jini ya ta zuba, ashe rabin makogaro ne ya yanke, bai ida yankewa ba. Ya yanke rabin makogaro ne, eh, ina yake? Yana asibiti. To sai shari'a ta kama shi ta aje shi, ba a hukunci sai ya warke. Don in ya mutu mi yayi? Kisan kai. To sai an ka samu sa'a likitoci sun ka ɗunke makogaro ne, an ka dawo an ka yi walda an ka yi komai, sai warke ya tashi lahiya. To yanzu yaya za a yi? Muna son a rama mai. To aka iya yanke rabin makogaro kuma mutum ya tashi. Kakka ta yanke rabin makogaro ya mutu kiko ya biya gyarti. Don in ka ta yanke rabin makogaro ya mutu yanzu sai kun biya ni. To shi na sa an ka ce ga abin da yana yiwa ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba, au bi mukhadara, kuma ba tare da cewa an gitta ma wani haɗari ba, aw idrarin ko cutarwa, fa innahu la yajibu alqisasu wa tajibu diya. Qisasi bai wajaba sai dai diya ta wajaba. Kuna fahimta? Mi a farko nace muku ya ce bima yakunul qisas, da mi qisasi yake kasancewa. Yace al asalu fil qisasi an yuqtala al qatil bi tariqati allati qatala biha. Al asalu fil qisas, asali ga qisasi, an yuqtala al qatil, a kashi wanda ya kisa, bi tariqati allati qutila biha, ta hanyar da yayi kisa. Wannan magana da yayi, adadi da yawa na malamai wannan shine ra'ayinsu, hanyar da ka bi wurin yin kisa irin wannan hanya za a bi wurin a kashe ka. Me yake son ya nuna ma? Idan ka sa takobi ka sare ma mutum wayayen mutu, to in za a kashe ka takobi za a sawa a sare ma wuya ka mutu. Idan ka jeho mutum da wani wuri ya kwaɗo wuya ne ya kare, kai ma sai a yi ma haka nan. Masu wannan ra'ayin suna da hujjojin da sun ka dogara. Malam ya dan kawo muna wasu daga cikin abin da sun ka kawo hujja da shi cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi faman itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Sun kawo hadisin shi wannan ba yahudin wanda ya daddake kan wata yarinya, manzo Allah yayi umurni an ka daddake kai ne. Suka ce wannan hujja ce, dalili na akan cewa dole na a yi ma da irin abin da kai, nau'in abin da kai da shi za a yi. Wannan fatawa ita ce fatawar Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, ita ce fatawar Muhammad bin Idris Shafi'i, ita ce fatawar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Wannan shine ra'ayinsu. Wannan magana tana cikin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhabi Imam Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Wannan magana Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar ya ɗauke ta, yayi bayani filla filla akan ta. Amma fa kakkumanta Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi ya ce la yuqtalu illa bisayfi, ba a kashi ayi kisasi sai da takobi, in za a yi da takobi za a yi. Me ya hujja tai? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. Allah ya ce, wato Allah ya wajabta muku kyautatawa ga dukkanin komi. Kuna fahimta? Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya wajabtar da kyautatawa ga dukkanin komi. Shahid a cikin hadisin, sai Allah maɗaukaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qataltum, in za ku kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautatar da kisa. To kun ga meye alakar hadisin da abin da ake magana? Imam Abu Hanifa yake cewa abin da ya nuna duk a kyautata kisa hatta ga dabbobi, to dan adam min babu aula. To me yasa kace da takobi aka kyautatar da kisa? Yace aikace shi Annabi yayi amfani da shi, shi sahabbai sun kai amfani da shi, kuma ba wanda zai ce abin da Annabi ya amfani da shi ba shine kololuwa wurin ihsani. Kuna fahimta? Yace ku kalla, in ma wani yayi laihi sai ka ji sahabi ya ce da'ani adriba unqahu, banni in sare kai ne ya manzon Allah. Da mi yake nufin ya sare?
Da takobi. Imamu Abu Hanifa ya ce lallai dalilai na shari'a sun nuna ba a yin kisasi da komi sai da takobi, ko ta wace hanya kai ya kisa da shi za a kasha, don ba a taɓa kisa zamanin manzo Allah da wani abu ba takobi ba. Yana da hujja ko bai da hujja? Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi na Kanzu da Qaqi na babban malami Sharfuddin Usman bin Ali Az-Zailai. To Imamu Abu Hanifa, wannan dalilan da ka kawo, yaya za ka yi da dalilai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kamo ba Yahudi, ya yi mai irin abin da yawa yarinya. Annabi ya zartasuwa ko bai zartasuwa ba? Da takobi an kai. Imamu Abu Hanifa da shi da masu irin ra'ayi ne sun yi ta kawo hujjoji da za su kare wannan. Kuna fahimta? Sun ka ce yuhtamalu an yakuna shar'an summa nusikh. Wannan wa yana ɗaukar yana yuwa wannan haka yake a shari'a, sai an ka dawo an ka shahe cewa yana yuwa dalili ne kadai zato ne. Suka ce kuma shi ba Yahudin ai yana yiwa fasadi yake yadawa a bayan ƙasa, annabi ya sa an yi mai haka nan na saboda fasadin da yake yadawa, ba don wai ya daddake kanta da duci ba. Me hujja ku? Suka ce ai Allah ya faɗi sakamakon masu yaɗa banna a bayan ƙasa, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aw yunfaw min al ardi aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Shahid a cikin abin nan, a cikin ayar, wato au fasadan fil ardi, don haka annabi ya kashe shi ne saboda ya haɗa ɓanna a bayan ƙasa. Kuna fahimtar hujjar waɗancan malaman? Don haka dai abin da ya kamata ku sani, Allah ya ji kan Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, ya ce ba wani abu wanda ya kai kyautatawa kamar a kashe mutum ta hanyar da yayi kisa. Wannan shine ƙarshen kololuwa wurin kyautatawa. To su ko ɗan mazhabin Imam Abu Hanifa da sauran malamai, wato sanin wannan zai koya ma hiwar ilimi. Suka ce to yanzu mu ɗauka kun ce a kashe mutum ta hanyar da ya kisa, sai wani ya zo yawa wani sihiri ya kashe shi, sai an haka ma shi ya ce eh lalle ga tsahin da ni kashe shi, yanzu ya za a yi? Shi ma za a je a yi tsahin da ya yi a kashe shi? In kun ka ce a'a, to kun rushe ka'idar. Kuna fahimtar ka'idar wannan? Suna ba da misalai da yawa. Mutum na ya zo ya kamma ɗayan mutane ya refin ɗinta sai da ta mutu. Kun ce ka'idar kisasi a kashe mutum ta hanyar da ya kisa, shi ma refin ɗin ne za a yi sai ya mutu. To mazhabin Imam Malik bin Anas sun ba da amsa mai kyau akan wannan, sun ka ce a'a, ai mu muna cewa abin da a daidai shine a kashe mutum ta hanyar da yayi kisa ma dama ba a saba ma shari'a. Suna ba da misali, suka ce misali wani ya zo ya tare ka, ya sa a bankare ka, ya ta baka giya cikin ka ya cika sai ka mutu da giya. To in za a kashe shi ba za a kashe shi da giya ba, shugaba zai diba ya ga wani irin kisa za a yi wanda zai magance wannan matsala. Ma'ana in an yi irin kisa kaza, gobe wani ba zai yi wannan ba. Kamar wani ya zo ya baka guba, ya yi tsaye ya ce ko ka sha guban nan ko in halbe ka, sai ya kwankwada ma ruwan batur, ya jawo ruwan batur ya kwankwada ma ka sha. To shi za a kashe shi da ruwan batur. Amfanin wannan, za ku ga irin abubuwan da malaman usulul fiqh suke amfani da shi, domin yanzu zamani ya zo akwai nau'uka da ake kisa ba tare da bindiga ba, ba tare da takobi, ba tare da wani abu ba. Misali zaka ga ƙasashen Turawa, idan an ka yanke ma hukuncin kisa yanzu akwai allurar da za a yi ma. Ita allurar ga time ɗin da za ta yi kawai yanzu za ka abin nan, in mutuwar ake son kai ka kame gaba ɗai yadda naman ka ba zai lalace ba, a bashe ka a ci gaba da wasu ayyuka da kai a yi ma. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? To amma dai abin da ya kamata mu sani dangane da wannan matsala, magana mafi inganci, Allah ya ji kan Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, magana mafi inganci a cikin wannan shine shugaba ya diba ya ga abin da kai yi kisa da shi zai yi a yi ma irin wannan kisa, eh zai yi, kuma za a samu abin da manzo Allah ya ce fa iza qataltum fa ahsinul qitla, eh to za a yi ma da irin abin da kai. Irin abin da kai kisa da shi ba zai yi a samu zartar da kisa irin wannan ba, kuma a samu ka'idar da manzon Allah ya basuwa wa idza qataltum fa ahsinul qitla, to ba za a yi wannan ba. Kuna fahimta? In dai har ba za a samu ba, to ba za a yi ba. Abu na biyu, mun tattauna cikin abin da malam ya kawo, ya ce ba za a kashe ɗa ba don ya kashe bawa. Ba za a kashe mi ba? Ba za a kashe ɗa ba saboda ya kashe bawa. Wannan matsala ce da malamai suka kai suka komo akan ta, meye hukuncin ɗa ya kashe bawa? An samu adadi da yawa na malamai. Misali Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, Muhammad bin Idris Shafi'i, irin su Ada'u bin Abi Rabah al-Makki, irin su Imamu Hasanul Basri, dukkanin su ra'ayinsu shine ba za a kashe ɗa ba in ya kashe bawa. Me hujja su? Sun ka ce ba a samu daidaituwa ba tsakanin wannan da wannan, akwai bambanci. Me hujja? Suka ce saboda shi bawa inda za a zo a yi mai rauni bisa ga kuskure, mutum na baka san bawa na ba, ko babu ma ruwanka da shi, kawai sai ka zo sai wani abu ya faru sai ya kwaɗe ya mutu.
Suka ce malamai sun yarda ba diya aka biya ba, in ka kashe bawa bisa ga kuskure kima ake biya. Me yasa ba za a biya diya ba? Saboda bambanci ne da ɗa. An ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce sam ba haka al'amarin yake ba. Cikin masu wannan ra'ayi akwai babban malamin musulunci Ibrahimun Nakhai, akwai Ibnu Qudama. Kuna fahimta? Ibnu Qudama ya kawo maganganun malamai ne ya goyi bayan wannan ra'ayi a cikin littafi ne Al-Mughni. Ya kawo wancan ra'ayin nasu Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Ya kawo maganganu cewa su ra'ayinsu shine cewa ana iya, kuna fahimta? Ana iya kashe bawa in ya kashe ɗa. Me ya hujja masu wannan ra'ayi? Sun ka ce ni, sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adanahum wa hum yadun ala man siwahum. Shahid a cikin hadisin al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jininsu shina mukafa'a daidai yake da musulmin da an Madina da musulmin da As-Sakkwato, jininsu matsayi ne guda, ba bambanci tsakanin Bakuraishi da Bahaushen da As-Sakkwato. Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jininsu matsayi ne guda, babu wani bambanci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta waɗannan hadisan da ke cewa wanda ya kashe bawa za mu kashe shi, ko ba a kashe da in ya kashe bawa. Waɗannan hadisan kwata-kwata ba a izina da su, saboda gaba ɗansu kowane hadisi daga cikin su yana da tacewa, akwai magana akai. Suka ce kuma gashi Allah maɗaukaki yayi umumi wa katamna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rayuwa za a kashe, kowace rayuwa ta kashe rayuwa. Qur'ani bai yi tahsisi ba, in kai tahsisi, tahsisi ne bila muhassis. Kuma wannan ra'ayi Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani yana cikin abin da ya goyi baya cewa lallai in ɗa ya kashe bawa za a kashe shi, babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ba za a kashe ɗa ba don ya kashe bawa. Yace saboda Qur'ani yayi umumi, manzon Allah yayi umumi, duk wanda ya zo ya wani tahsisi ko dai kaga abin da yake istidlali da shi, wato istidlali na da abin da ba istidlali da shi saboda akwai ta cewa. Duk dai abin da nika son in ce muku shine da ni da ku kowa ya dinka leƙawa yana diba maganganun malamai akan matsaloli, kan mu zama haka kawai baka tare da komai. Tsakani da Allah ya kamata in an jinjina ka a ji Qur'ani, a ji hadisi, a ji kana da nauyi a gidan fiqhu ko ina abin da duk ya kamata a yi addini da shi, tunda manzo Allah ce ballighu anni walau aya. Dole na ya zama kayi ƙoƙari ko da aya guda ta Qur'ani kake haddacewa, ka haddace yau, gobe ka haddace wata jibi. In kana hadda aya guda guda, ko da aka shekara ka haddace aya 360. Ka ɗauki hadisi guda guda ka wa kanka tsari cewa kullum in ka gama sallar asuba zaka haddace hadisi guda. In kun an shekara kana da hadisi 350. Yanzu duk mallamin da kaka gani duniya yayi zama sadda bai san ko harafi guda ba. Don shi Allah ka ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a baku komai ba na ilimi sai dan kadan. Cikin dan kadan ka san dan kadan. Lokacin da kake yi da niyya mai kyau da ihlasi, Allah zai sa ka yi ni, Allah zai sa wata rana kai ma ka tara wani abu. Ku diba yadda manzon Allah ya kwaɗi falala da daraja da girma na makaranta Alkur'ani. Amma me yasa kake ganin mafi yawa karatun baya albarka? Saboda ba mu ganin girman masu karatun. Yanzu tsakaninku da Allah, da gwamnan jihar Sokoto da wani mahaddacin Qur'ani, wa ka ganin girma? Ba ca ne ka faɗa min baka, tambayi kanka. In dai ka ganin girman gwamna da mahaddacin Qur'ani, to imanin ka yana da matsala. Saboda manzon Allah cikin hadisi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, hadisin Usmanu a Sahihul Bukhari, wanda ya fi ku yahi kowa wanda ya koyi alqur'ani yana koyar da shi. Tsakaninka da Allah, mallaman islamiyyar unguwarku kana ganin girman su? Allah ya ji kan Imam Shatibi, yana kamban mahaddata alqur'ani yake cewa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa agana ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisun la yumallu hadisuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sannan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajalihi fi zirwati al-izzi yushtala yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajir bihi su'ulan ilayhi muwassila fa ya ayyuhal qari'u bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula wa ma zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa walahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Wato yana kambama makaranta alqur'ani waɗanda ba abin da kake karantawa yau ka karanta shi gobe ya ƙara ma zaƙi, ya ƙara ma gwaninta sai alqur'ani. Ka diba yadda kake karanta Fatiha so 17 kullun, amma kullun ka karanta jin haka zaƙin yana ƙaruwa. Amma ɗauki jarida ka karanta yau, gobe ko da kake buɗa sai ka ji ta gundure ka. Qur'ani shekara 1400 da ƙari kullum ana karanta, gashi nan ya zama gagara gasa. Duniyar musulunci tana izza, tana samun daraja da ɗaukaka Sanadiyar Alqur'ani. Wallahi in ka riƙe Alqur'ani, ba wani mai girman da zai kai girman ka, ba wani mai kima da zai kai kimar ka. Sahabban manzon Allah da Allah ya albarkaci duniya da su, suka yada addinin musulunci, sun yada addinin musulunci na ta hanyar yada ilimi, ilimi tatacce wanda bai gurbace da bai garwaye da gurbatar wata bid'a ko wata shirka, lafiyayyen ilimi. Ya Allah, muna roƙonka gyara muna aqidodin mu. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, matsalolin da muke fuskanta arewacin Najeriya, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Ya Allah, jihar Sokoto tana cikin matsala, kai ka kawo kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana. Ya Allah, jihar Katsina tana cikin matsala, Allah kai ka kawo kwanciyar hankali, Allah ka kawo musu. Ya Allah, jihar Zamfara tana cikin matsala, kai ka kawo kwanciyar hankali, Allah ka kawo muna. Ya Allah, ka albarkaci Ahlus sunna, Allah ka haɗa kan Ahlus sunna, duk inda wata matsala take Allah ka jaye musu. Ya Allah, wannan malamin, Malam Musa Ayuba Luko, Allah ka ƙara mai kariya, Allah ka ƙara bashi lafiya, Allah ka sa mu da'awa ta yi albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.